Ɗaruruwan 'yan kallo sun kasance cikin farin ciki da nishaɗi a daidai lokacin da suka yi dandazo domin shaida wasan farko na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na zaman lafiya da haɗin kai wanda aka shirya a ƙaramar hukumar Chikun. Wannan wasa dai da ya gudana a filin makarantar firamare ta unguwar Yalwa a Kaduna. An fara shi ne tsakanin tawagar ƙwallon ƙafa ta mazaɓar Kujama da kuma Gwagwada, inda Kujama ta lashe wasan da ci 5-3 a bugun da kai sai mai tsaron raga, bayan da aka tashi wasan 1-1. Mazaɓu 10 na ƙaramar hukumar Chikun su ne su fafata a gasar na kifa ɗaya kwala, wanda shugaban ƙaramar hukumar Chikun Injiniya Salasi Nuhu Musa ya shirya. Da yake buɗe gasar, shugaban ƙaramar hukumar Injiniya Salasi Nuhu Musa, wanda mataimakinsa Malam Muhammad Lawal Najume ya wakilta, ya ce makasudin shirya gasar shine domin tattara matasa wuri guda da kuma tabbatar da zaman lafiya da haɗin kai a tsakanin al'ummar yankin baki ɗaya.
Ina kira da ƙungiyoyi na 'yan wasa su zauna lafiya. Wasa rabo ne, in ka zo baka ci ba ka haƙura, Allah ne bai baka ba. Kada a zo a yi faɗa, ko da ya aka yi yau, in ka ci yau, in ka faɗi yau, gobe kila wani wasan zai zo ka ci.
Su ma da suke jawabi, shugaban hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙaramar hukumar Chikun Muhammad Ibrahim Janka da shugaban kwamitin shirya gasar Mr. Ishaya Jatau sun jinjina wa shugaban ƙaramar hukumar Injiniya Salasi Nuhu Musa bisa haɗa kan matasa, da ya ce hakan zai taimaka wajen rage wasu abubuwa marasa kyau a cikin al'umma.
Shawarar da nake so in ba ƙungiyoyi duka, kowane ward, duk wanda aka ce ya tafi wani ward ya je ya buga wasa, su ba da goyon baya 100% akan harkan wannan wasan.
Abin da sai ya ce ko mu zo mu haɗa wannan Peace Cup ɗin kenan. So sai kuma ma mishi godiya, kagan jama'a, kagan kowa ya zo, har ma akwai official daga Zamfara United sun zo su kalla wasan. Ka san wannan ba ƙaramin abu bane.
Wanda ya lashe gasar zai tafi gida da naira 500,000, yayin da kuma aka tanaji naira 20,000 20,000 a matsayin kuɗin moto ga ɗaukacin ƙungiyoyi na mazaɓin da za su fafata. A wani ci gaba kuma, biyo bayan kammala wasannin rukuni na gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na mata na ƙasashen nahiyar Afirka na wannan shekarar, yanzu haka gasar da ya kai matakin quarter final, inda a juma'an nan za a ci gaba da fafata wasan. Ƙasashe irin su Morocco da Zambia da Senegal da Najeriya da Algeria da kuma Afirka ta Kudu da Ghana har ma da Mali su ne za su kece reni domin neman matakin semi final, a daidai lokacin da Najeriya za ta fuskanci Zambia a ranar Juma'a 18 ga watan Yuli a filin wasa na Larbi Zaouli da ke Casablanca, sai Morocco ta fuskanci Mali, yayin da Algeria za ta kece reni da ƙasar Ghana, sai kuma Afirka ta Kudu ta fafata da ƙasar Senegal.